Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi, saboda can rahamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka kyautayi a zuciyarka ya Annab Muhammad, kuma ya baka mabiya sahabbai mutanen kirki, sai ka zamanto mai taushin hali gare su, kana mai karamci gare su. Da ka zamanto mutum ne wato mai kaushin hali, da ka zamanto mai kaushin hali, da mutane sun watse gare ka. Don haka kai ta musu rangwame da yafiya na abin da suka yi maka na saɓawa, kuma ka roƙa musu Allah gafara, ka riƙa nema musu gafara wurin Allah, kuma ka riƙa yin shawara da su cikin al'amura. Duk lokacin da ka ƙudiri niyyar yin aiki bayan ka yi shawara, to ka yi tawakkali ga Allah, domin Allah yana son masu tawakkali. Na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya. Yana faɗi ga Annabi Dawud, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana mai kwaɗaitar da shi akan dagewa akan adalci a cikin hukuncinsa da kuma shugabancinsa. Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi: ya kai Annabi Dawud, haƙiƙa lalle mun sanya ka ka zamanto khalifa a bayan ƙasa, don haka ka riƙa yin hukunci tsakanin mutane da wato gaskiya, ma'ana adalci, kar ka bi son zuciya, wannan sai ya sa ka ɓata akan tafarki na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ina kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Yana faɗi, tsira da aminci su tabbata gare shi, masu adalci cikin shugabanci, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sanya su akan wani mimbari na haske ranar gobe ƙiyama. Su ne masu yin adalci cikin shugabancinsu, cikin hukuncinsu, masu yin adalci a iyalansu, masu yin adalci a kan talakawansu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Sannan ba haka, 'yan uwa musulmi, ga fassarar mu a yau, in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, za ta kasance ne a kan take kamar haka: shugabanci nagari, nagartacce, ingantacce shine hanya ɗaya na warware dukkan damuwoyi da mushkiloli da musulmin arewacin ƙasar nan suke wato ciki. Yanwa musulmi, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ku kula da kyau, ku kula da kyau, ku ba da muhimmanci wurin kula da wato nagartaccen shugabanci nagari wanda yake ingantacce tsakaninku. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya sanya al'amuranku na duniyarku da lahirarku su yi kyau. Sai ya sanya al'amuranku na duniyarku da lahirarku su yi kyau. Wannan kuma shine saboda Allah Maɗaukakin Sarki har ma akan wasu ibadoji da ya hukunta a bauta masa da su, ya sanya ba da su, an haɗa su wato ƙarƙashin shugabanci. Kamar me? Kamar sallah. Sallah, ana yin sallah ne a bayan liman. A bayan liman shugabanci ne. In kowa ya zo ya ce shi kaɗai zai yi sallah, kaga za a samu baragada kenan. Ko waɗannan su ce ga nasu, waɗannan su ce ga nasu. Don a nuna mana muhimmancin shugabanci har a ibada wacce take ita ce mafi girman ibadu, an sanya ba da ita ta farilla a bayan wato limami, har aka ce abu cikin tsari: in yayi kabbara ku yi, in yayi ruku'u ku yi, in ya ɗago ku ɗago, in ya tafi kar ku wuce shi, kar kuma ku gaza yadda wato kuke yi. Shi yasa malamai ma suna ganin duk wanda wato yake zamantowa yayan liman, yake riga liman yin ayyuka na sallah, ma bayi da sallah.
To wannan yake nuna muhimmancin, babu shakka, shugabanci. Hakanan aikin hajji, sai an naɗa wato shugaban tawagar aikin hajji wanda zai shugabanci al'ummar musulmi cikin wannan hajji. Kowace ƙasa za ga ta sa amirul hajji. Farkon amirul hajji na wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Annabi ya tura shi shugabanci, aka sanya aikin shugabanci. Kaga daga cikin shika-shikan musuluncin nan sai wannan. Kana gani kai, ko da ma azumi ne, sai shugaban musulmi ya faɗi sannan a ɗauka. Wanda kuma ya ce shi zai bar 'yan uwa, to shi kenan ya rakito wa kansa ko ya ɗauko dakon kayan da sai ya yi bayani gaba ga Allah wurin bauɗewa ya ce shi ba zai bi yadda tsarin wato al'umma yake ba, wato na shugabanci. To don haka yawa musulmi, hakanan jihadi ba a fita kawai haka sai ƙarƙashin shugabanci, don a nuna mana girman shugabanci da muhimmancin shugabanci. Wanda ba mu yadda da shi ba, kowa sai ya ce shi shugaba ne, kowa wai shi shugaba ne, sai kuma abin da ya ce. Kuma inda bakin jaka ya tsinke, lokacin da malamai suka bazama suka watse, kowa ya ce sai shi, in ba maganarsa ba, in ba masallacinsa ba, in ba fatawarsa ba, in ba abin da ya hanga ba, to duk wanda ya faɗa akasin nasa ko ya fi shi hujja, to ya ruguza shi. To aka yayyaga al'umma, aka kyakketa ta, ta bazama, muka zamanto, mun zamanto, Allah ya tsare, kamar wasu daga cikin sashi na halittun Allah waɗanda suke na duniyar dabbobi. Ka dubi agwagwa, duk rintsi sai ta bi shugabanta. Ka dubi shauran dabbobi, haka al'amuran suke tafiya. Mu ne dai kawai muka zamanto wato a ware. To dole kuwa, dole mu karɓi sakamako mara daɗi da muke ciki. Komai ya kasa tafiya daidai sai an yadda an karɓi shugabanci. Cikin gida ka ga ba babba, cikin unguwa babu babba, a garuruwa babu babba. Yanzu ka ce yanzu al'ummar musulmi ta ce ga wani shugaba guda ɗaya da zai ce ku yi dama, sai a yi dama, ko kuma ku yi nan, a yi nan. Kowa sai ya tashi saboda mun bar shugabanci. Kuma dole ba al'amuranmu ba za su gyaru ba sai mun dawo mun gyara wannan wato ƙaziya. Ya ku musulmin arewacin wannan ƙasa, ya mu musulmi baki ɗaya, washin kun san mecece babbar damuwarmu, babbar mushkilarmu? Wallahi babbar mushkilarmu, yar uwa musulmi, ba wai rashin asibiti ne ko rashin jami'o'i ko rashin kamfanoni ko rashin ma'aikatu ko rashin, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Wato babbar damuwarmu, babbar mushkilarmu, babbar masifarmu, babban bala'inmu shine rashin shugabanci nagartacce, wato nagari, wanda ta sanadin haka ɗin ake wato samun shugabanci nagari nagartacce. Ta sanadinsa ake samun nutsuwa da tsari da ci gaba na tattalin arziki da tsaro da bunƙasar noma da bunƙasar ilimi da bunƙasar kiwon lafiya da albarka mai kyau. Wannan ta sanadin damuwarmu kenan. Domin 'yan uwa musulmi, babu shakka abinda kullum muke gani na ci gaba a wasu ƙasashe ba wani abu ba ne illa sakamakon ingantaccen shugabanci ne. Kullum, musamman 'yan Najeriya, kullum kowa yana so ya tafi ƙasashen waje. Kullum ina za ka ce Dubai, ina zan je yanzu, ina za ka je? To yanzu ma musamman tafiyan mata koma Qatar. Qatar, kowa ina zai je Qatar, kowa ina zai je, zai je Dubai, kowa ina zai je. To duk ci gaban da kake gani ba wani dalili ba ne illa kyakkyawan shugabanci nagartacce. Domin da an samu shugabanci nagartacce ingantacce, to komai zai zo ya tafi sambal, babu wata damuwa. Domin adalci ke tattare da wannan. Duk inda aka yi kasafin kuɗi zai je, duk inda aka yi maganar lalacewar hanyoyi, to nagartaccen shugabanci ingantacce zai sa hanyar nan sai an yi. In an ƙi a yi kuma ta sanadin wanda ya jawo ba a yin ba, kuma an ba da abin da za a yin, to za a yi horo, kuma kowane ne za a wato hukunta shi.
Babu shakka in an yaka jami'o'inmu ba ma buƙata mu tafi jami'o'in ƙasashen waje kullum. To yanzu ma tun da dala ta kai abin da ta kai, jama'a da yawa da waɗanda suke ganin ba ma sai sun abin da mutum, yanzu dole ta dawo sai sun abin da makarantun gwamnati. Dole a tafi makarantun gwamnati. In an samu inganci, shugabanci nagartacce, ingantacce, duk zai sa waɗannan wato a samu shugabanci ingantacce nagartacce ke sa a samu tsaro wanda babu wani wanda ya sai taka doka face doka ta yi hukunci a kansa. Don haka matuƙar ba a samu ingantaccen shugabanci mai nagarta ba, wanda ke kai yana tsoron Allah ba, kuma yake tabbatarwa a cikin zuciyarsa za a tsaye da shi gaba ga Allah domin ya yi bayanin irin shugabancin da ya yi, kuma yana tuna irin wato addu'o'i masu tada hankali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya yi a kan shugaba wanda yake ba na kirki ba, shugaba wanda yake ba mai adalci ba, shugaba wanda yake mai tauye haƙƙi da danna haƙƙin bayi, to babu shakka irin wannan zai ji tsoron Allah ya tabbatar da cewa ya ba da haƙƙoƙi da wato ake wato ɗora masa. Sai yaushe ne, 'yan uwa musulmi? Sai yaushe, ya ku 'yan uwa musulmi? Sai yaushe, sai yaushe, sai yaushe za mu bar kawai sai surutu, sai koke-koke? To sai yaushe ne za mu tsaya mu tabbatar da cewa wannan nagartaccen shugabanci mun samar da shi? Babu dai mai tunanin cewa mala'iku ne za su sako su zo su yi mana wannan aiki. Babu cewa mala'iku ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da dokokinsa, ya kuma tsara mana, kuma al'ummomin da suka yi gashi nan ana ta ci gaba. Ƙasashen Turai ne, ƙasashen Asiya ne, wasu daga cikin ƙasashen Afirka ne, wasu daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya ne. Duk gashi nan muna ta gani, sai mu ta morewa, sai mu je mu ta cewa wallahi ga su da bin shugabanci da doka da oda, ba sa sakaci, ba sa wata wata akan haka. To mu me yasa ba za mu yi ba? Mu me yasa ba za mu yi ba? Wa muke so ya zo yi mana wannan? To babu shakka, babu shakka akwai buƙata, yan uwa musulmi. Dole dole, ba zai yi ba kowa ya shiru. Wannan shirin shi ke ja mana bala'i. Dole ka riƙa motsawa, ka riƙa magana tun cikin gidanka, ka ba da ingantaccen shugabanci nagartacce. 'Ya'yanka ka zamanto misali gare su, iyalanka, maƙautanka, gidanku, kai ma a matsayinka na malami a ga adalci cikin wa'azinka, adalci cikin maganganunka, adalci da sanin ya kamata akan al'umma da tausaya musu. Wannan na da matuƙar muhimmanci. Babu shakka cikin wato wannan wato riwayar da aka yi na athar, mashahurin athar ɗin nan na wato Uthman ibn Affan, khalifar Annab Muhammad sallallahu alaihi wasallama na uku, wanda wato ke faɗi Allah Maɗaukakin Sarki yana daƙile ɓarna da rashin sanin ya kamata a zamantakewar al'umma, abin da wato ƙur'ani ba zai yi ba. Ma'ana, kamar da malamai suke faɗi, yanzu duk lokacin da kawai kai ta jawo mutane ayoyi, ka ta jawo musu ayoyi, haka za su barka. Amma in sun san akwai doka da oda wacce in kai ba daidai ba za ta hukunta ka, kuma duk yadda aka yi ba za a yi wato sakaci akan haka ba, to mutane za su bi. To shi yasa wato littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala wato sai ka ga wato ya yi aiki matuƙar in an samu shugabanci. Yanzu matsalan ka dubi ƙasar Makka, inda za ka kula, inda malamai kawai aka bari suke ta maganganu ba tare da ƙarfafawa na shugabanci ba, to da za ga yadda tambatsewar al'umma za ta kasance. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya agaje mai taimake mu. Sai kuma gashi a yau, a wannan yanayi da muke ciki, gab da za mu yi sallah, sai kuma labarin rasuwar ɗaya daga ya ga ɗan uwanmu, abokinmu, wanda yake ɗaya daga cikin wato ginshiki na wannan masallaci tun farkonsa har yanzu, Wurin raya shi da tallafa masa da kuma nuna tawalu'u wurin ayyuka na addini, duk da ayyuka da Allah ya ɗora masa, kullum yana nan, aikin nan da ya fara yi yake yi tun da har yanzu yana yi. 'Yar Malam Mele Kyari, Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya mata rasuwa, kuma gashi babba ce ma mai shekaru, na gani an ce ta kai wurin shekara 25. To kaga ma in tana gidan miji, kaga ma mai iyali kenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya mata gafara, ya ji kanta, ya rahamshe ta, ya kuma kyautata makwancinta. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu ma mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Haka rayuwa take, kowa yana kan wato tafarki. Kuma ga shi ikon Allah, da shi da mahaifiyar yarinya duk ba sa nan. Aka yi magana ce, a to, kowa da lokacinsa, kuma kowa akwai abin da Allah ya tsara zai yiwu. To gashi insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, bayan an yi da sallar Juma'a za a yi sallace ta da yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma kowa ana so ya tsaya inda wato yake. Insha Allah za a shiga inda wato majalis na liman yake, za a sa gawar sai a sallata, jama'a kuma sai a bi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mata, Allah ya mata rahma, Allah ya mai da aljanna makomarta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan magabatanmu maza da mata, Allah ya inganta rayuwarmu, Allah ya yi mana halin da muke ciki a arewacin wannan ƙasa na taɓarɓarewar al'amura. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu, Allah ya ba mu tsaro, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo sauƙin rayuwa na abin da al'umma take ciki, Allah ya taimake mu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.